Duk wata matsala ta gwamnatin Kano da abin da Abba yake ciki, ko ta fuskar shari'a ko ta fuskar gudanarwa, ba wanda yake taimakon sa sai dai wanda yake da iko, wanda ake ce masa madugu. Ni ban san irin wannan madugun ba da za a ce ba shi zuwa garin nan, ba shi da wata buƙata sai tasa ta kansa sannan yake da shi. Abba bai da matsala ta masarauta, ba masa sarki ba. Abba bai da matsala ta aikatarwa, me ya taimaka masa akai? Abba bai da matsala ta ko ina. Chief of staff da dukkanin wanda yake tafiya da gwamna, wallahi wallahi alazim ba sa san Abba, kuma ba Abba suke so dan Allah ba, lillahi billahi. Amma sun tsaya ne kawai a reporters cewa duk abin da Abba yayi su ga Kwankwaso. To Kwankwaso ba Allah ba ne, amma Abba ya sani dan yana da mulki ne ma ke ganin kyanta a haka. Amma daga ran da zarar da ya bar mulki, na rantsa da tsarkin mulkin Allah, ba wanda zai ga jikinsa. Ba zan iya faɗa da wanda ba zai iya faɗa ba dan kansa. Na sauka daga wannan mukami da mai girma gwamna ya bani.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni Abdullahi Tanka Galadanci, babban mai bawa gwamna shawara ta ɓangaren rediyo, shine SSA Radio 1. Na sauka daga wannan mukami da mai girma gwamna ya bani, da kuma ina so in ayyana godiyata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya bani lafiya da iko na zamto iya lokacin da na bauta akan wannan tafiya ta Kwankwasiya da Abba Gida Gida. Mai girma gwamna mutum ne ingantacce, salihi, mutum mai son al'umma, mutum mai son yayi. To amma abin da na hanga, ba zan iya faɗa da wanda ba zai iya faɗa ba dan kansa. Ita rayuwa da siyasa ba addini ba ce, amma kuma za ta iya zamanto addini, domin sai kana raye za ka yi siyasa, kuma idan kai siyasa ta hanya tafarki na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, za ka zamanto ka samu tudun tsira. To mafi yawancin mutane suna cewa Kwankwasiya azaba, Kwankwasiya mai takalmin ƙarfe. To ni ban ɗauki wannan ba, amma na ɗauki a Kwankwasiya mataki doro na isar da, wato isar da haƙƙi da warzantar da aiki ga al'umma, musamman wanda suka sa musu. To a fahimta ta, mai girma gwamna shine gwamna. Mai girma gwamna shi ya rantse da Alƙur'ani zai aikin gwamnati, kuma yana iya ƙoƙarinsa. To amma ya rasa mataimaka, ya rasa wanda za su kalle shi su gaya masa gaskiya ko da da damar hakan, kuma ya rasa yadda zai iya gudanar da aikin. Kowa ya kalli Abba mai girma gwamna ya san yana cikin damuwa, amma bai da wanda mutum ɗaya da zai iya zance da shi don ya warkar da shi. Ita anga in kana da wanda za ka yi expressing, kai magana da shi, za ka samu sauƙinta. To ni sai na ga bisa ƙaunar da nake mishi, ba zan iya zama da wannan tafiya da yanda ake jansa ba a ce na bi wannan tafiya. Shi yasa na haka na sauka, ba dan an ɓata min ba, ba dan na rasa abin yi ba, ba dan kuma an musguna ba. Mafi akasari mutane za su iya tunanin cewa ko dan takara, ba takara ba ce. A'a, in har maganar mai girma jagora Kwankwaso zai tambaye mai girma Abba ya ce me sha'awarsa, me yake so, ya ce shi bai da komai a kai. To kaga a nan shi shine gwamna, wanda kuma suke bin sa za su zamanto suna cikin wahala. Ba za ta yiwu kana jagora kana wofantar da wanda suke ƙaunarka ba, baka jawo wanda suke son ka a jikinka, domin su ne ko da wani ta baba ta faru ko ta rigima ko ta rayuwa, Allah ya kiyaye, za su yi taimaka ko su jibinci lamarinka. Ba zai yi kai kaɗai kai ne gwamna, kai ne sakataren gwamnati, kai ne chief of staff ba. Duk wanda yake gindin Abba a wannan kunshin gwamnatin zalunta sai ke, kuma ya kasa ganewa zalunta sai ke. Sai dai a kafa masa yan jarida ko a kafa masa wato mic kind of duk abin da aka yi tarihi sai an ga jagora. Jagora daban, jagora bai rantse da Qur'ani bisa gudanar da gwamnatin Kano ba a yanzu, amma jagora gidansa ne, kamfansa ne. To ai magana ce ta ya employer da employee. To ai ba a ce wanda ka sama wa aiki ya zama bawa ba ko ya zama bara ba, ba haka ake ba. Abu ne na ka yi in yi, ka kawo shara in kawo shara a yi. Kuma za ku duba za ku gane cewa za ku yi da ni duk wata matsala ta gwamnatin Kano da abin da Abba yake ciki, ko ta fuskar shari'a ko ta fuskar gudanarwa, ba wanda yake taimakon sa sai dai wanda yake da iko, wanda ake ce masa madugu. Ni ban san irin wannan madugun ba da za a ce ba shi zuwa garin nan, ba shi da wata buƙata sai tasa ta kansa sannan yake da shi. Abba bai da matsala ta masarauta, ba masa sarki ba. Abba bai da matsala ta aikatarwa, me ya taimaka masa akai? Abba bai da matsala ta ko ina. Chief of staff da dukkanin wanda yake tafiya da gwamna, wallahi wallahi alazim ba sa san Abba, kuma ba Abba suke so dan Allah ba, lillahi billahi. Amma sun tsaya ne kawai a reporters cewa duk abin da Abba yayi su ga Kwankwaso. To Kwankwaso ba Allah ba ne, Amma Abba ya sani dan yana da mulki ne ma ke ganin kyanta a haka, amma daga ran da zarar da ya bar mulki, na rantsa da tsarkin mulkin Allah ba wani zai gaya jikinsa.
Amma kar a ce ba kana magana cewa lokaci yayi da shi Abba ya kamata ya zana wa Madugu layi kenan kake nufi ba?
Ba na buƙatar wannan domin na tabbatar Abba ba zai ba. Biyayya da ɗa na gari irin Abba, wallahi tallahi Allah ya baka, Allah ya bani. Abba ba zai taɓa ja da Kwankwaso ba, amma ya sani Abba zai ja kansa, zai ja al'ummarsa, zai ja mabiyarsa wutar da ramin da ba su yi fitowa ba.
Kamar ya kenan?
To kana bin wani, ko kana bin umarnin wani, ko kana shakkun wani, ko kana kyauta wani, wani kuma na son ka bige da yaƙin shari'i ka wahala da shi, ba daidai ba ne.
Kenan kana ganin da so samu ne ya kamata Abba ya kalli masoyansa ba Madugu ba?
Abba ya kalli masoyansa first a ɓangaren tallafi da taimaka musu. Abba ya kalli Madugu a mai gidansa shi ɗorsa akan siyasa. Wannan shine siyasa.
Amma wasu kasu ce ko ana zabarinka ne zuwa wasu jam'iyyun.
Ni dai na san nafi ƙarfin siyuwa, ko da zan juya za ka yi min value. Na fi ƙarfin wai in koma APC, Allah ya sauke. Na bar siyasa haihata haihata. Kada wani ya zo min tallan siyasa ko zan koma APC ko zan koma PDP, wanda asali na ɓangaren Malam Shekarau ne. Shi na bari saboda na san Malam Shekarau ba dan siyasa ba ne, dan mu'amala ne. Na bar wannan, na taho wajen jagora Madugu. Ni da ake ce masa ma Madugu, wai ni Madugu a littafi mai tsarki waye Madugu? Na ne san ba za a ce mashahurin malami Madugu ba, ko mashahurin ɗan kasuwa Madugu, tunda an yi Madugu na bakon waya. Ni a siyasarsa da abin da ke ina so in ba shawara. Wallahi wallahi alazim, wannan mutuwar kaskon Allah ya karɓe ta da balakin mala'iku. Na rantse da Allah sai wannan mutuwar kaskon kuma jira gani. Ba fitata ta zama to rashin tarbiyya gare shi ba. Ina son sa kuma ina ƙaunar sa kuma zan ba da shawara ba dan komai saboda dan uwansa. Ni a shekara 4 sau ɗaya nake ganin Kwankwaso in ana gobe zaɓe, amma Garba dan uwansa ne, ina ƙaunar sa yana ƙaunata, kuma zan ci gaba da ƙaunar. Amma ina son ga Kwankwaso yanda yake gani ke muzure ke wasu, ni kalilan ne, ni lawashi ne a kayan miya a wannan tafiyar. Wallahi tallahi bana buƙatar, bana tunanin zan koma ta jam'iyya ko APC, babu wannan. Kuma bana buƙatar zan ki daina bawa Abba shawara, ba zan yi wannan ba. Kuma bana da minti ɗaya da zan ce bana son Abba, amma Abba ya sani damar da ya samu ita ce tasa, idan ya wasa da ita zai rasa wanda ma za su yi magana.
To a ƙarshe me za ka faɗa wa watakila magoya bayanka?
Magoya bayana suwa? Wanda suke bayana irin su Gyara Hausawa, irin su Alhaji na Guda, irin su Alshek Mu'azzam Sanata, zan musu hannun over and I will put them onto the right path appropriately dan su yi Abba aiki su karasa da rayuwarsu, domin ba zan shekara 5 na azumi in buɗe baki da mushi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.